Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa daga nan tashar Tagasau TV, da za ku kalli labaran na yankin Afirka da ma na sauran sassan duniya. Ma labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban Burkina Faso ya ƙaryata jita-jitar rabuwar kan sojin ƙasar. Kazalika an ƙaddamar da shirin fara samar da allurar rigakafi a ƙasashen Afirka. Ita kuwa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cutar kwalara na ƙaruwa a faɗin duniyar. Bugu da ƙari, a ƙasar Kenya, aƙalla mutum ɗaya ya mutu yayin da wasu suka jikkata a zanga-zangar ƙarin haraji. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran Afirkan da ma na ƙasashen duniya daga nan tashar Tagasau TV, wanda ni Bashir Ahmad zan karanto muku. Jagoran gwamnatin mulkin soja a Burkina Faso, Janar Ibrahim Traore, ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar cikin dare a wani yunƙuri na daƙile jita-jitar da ake yaɗawa wadda take cewa wani ɓangare na rundunar sojin ƙasar na yin tawaye. Jita-jitar ta biyo bayan harin da 'yan tayar da ƙayar baya suka kai a makon jiya, inda aka kashe sojoji sama da 100. Sai dai shugaban sojin bai ce komai ba game da ikirarin wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida na da hannu akan wani ƙazamin hari akan sansanin sojin ƙasar da ke Mansila kusa da kan iyaka da Nijar. Jagoran gwamnatin sojin ya kuma yi watsi da raɗe-raɗin da ake yi game da harin makamin rokar da ake cewa an kai kusa da cibiyar yaɗa labaran gwamnati a Ouagadougou, babban birnin ƙasar. 'Yan Nijar da aka kama a Benin sun koma gida. Wasu 'yan Nijar biyar da ke aiki a Benin, wani kamfanin mai na China mai suna WAPCO, sun koma ƙasarsu, kamar yadda gidan rediyon Faransa ya rawaito. Mutanen biyar, ciki har da mataimakin manajan darakta na WAPCO, an kama su ne bisa zargin aikata laifuka, inda uku suka samu hukuncin dakatarwar watanni 18 a ranar 17 ga watan Yuni. Mutum biyar ɗin sun bar Kwatano a wani jirgin kasuwanci da yammacin ranar Alhamis 20 ga watan Yuni. Hukumomin ƙasar Benin dai sun kama mutanen biyar a farkon watan bisa zarginsu da shiga tashar ruwan ƙasar ta Benin ba bisa ƙa'ida ba. Rikicin tun dama ya ɓarke tsakanin Benin da Nijar bayan Nijar ta rufe kan iyakarta, ita kuma a martanin da ta mayar Benin ta rufe wani bututun mai da ke samar da kayayyaki masu muhimmanci ga jamhuriyar Nijar ɗin. Idan mun leƙa ƙasar Kenya kuwa, aƙalla mutum ɗaya ya mutu yayin da kusan mutum 200 suka jikkata, sannan aka kama sama da 100 a yayin wata zanga-zangar adawa da ƙudurin kuɗi na Kenya na shekarar 2024 wanda ya gabatar da ƙarin haraji. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce waɗanda lamarin ya ritsa da su ba su wani samu manyan raunuka ba, wasu kuma sun samu raunuka daga hayaƙi mai sa hawaye. An dai kai mutum 50 zuwa asibiti na musamman, inda biyar suka samu raunuka daga harsashen roba da barkonon tsohuwa da kuma dukan sanduna. Motoci kuma sun buge mutum shida yayin da suke tsere wa 'yan sanda, in ji Amnesty. 'Yan Kenya sun gudanar da zanga-zangar adawa da ƙudurin ƙarin haraji a ƙananan hukumomi 19 daga cikin 47, ciki har da mahaifar shugaba William Ruto da Eldoret. Su kuwa wasu 'yan majalisar dokokin Amurka sun roƙi Najeriya ta saki jami'in kamfanin Binance da ta kama. 'Yan majalisun dokokin biyu sun buƙaci a saki babban jami'in kamfanin hada-hadar kuɗin intanet na Binance, Tigran Gambaryan, da hukumomin Najeriya ke tsare da shi a gidan yari na Kuje da ke Abuja bayan da suka ziyarci jami'in a ranar Larabar da ta gabata. Wani hoton bidiyo da ya sanya a shafinsa na X, ɗan majalisar wakilai French Hill tare da takwaransa Chrissy Houlahan ya ce a lokacin da suka ziyarci Gambaryan, wanda ɗan Amurka ne, sun ga cewa yana fama da wasu matsaloli na rashin kyawun gidan kasan. Majalisun dokokin na Amurka sun yi zargin cewa a hana Mr. Gambaryan samun kulawar da ta dace ga lafiyarsa, inda ya kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma na sanyin haƙarƙari, wato pneumonia. Haka kuma sun buƙaci ofishin jakadanci na Amurka da ke Najeriya da ya nemi a saki jami'in bisa dalilai na jin ƙai da rashin laifi da kuma lafiyarsa, saboda mummunan halin da gidan yarin yake ciki. Amma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Shugabannin ƙasashen duniya da ƙungiyoyin kiwon lafiya da kamfanonin haɗa magunguna da suka yi taro a birnin Paris sun ƙaddamar da wani shiri na dala biliyan 1 don bunƙasa samar da allurar rigakafi a Afirka.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda karɓi baƙuncin taron, ya bayyana shirin a matsayin muhimmin mataki na inganta rigakafi a nahiyar. A halin yanzu nahiyar na shigar da kusan dukkan allurar rigakafin da take amfani da su ne daga waje, kuma cutar kwalara da ta sake ɓulla a wasu ƙasashe a baya-bayan nan na nuna buƙatar da ke akwai na samar da magunguna a cikin gida. Yawancin kuɗaɗen dai za su fito ne daga ƙasashen Turai da gudunmawa daga Amurka da Kanada da Japan da kuma gidauniyar Gates. Haka zalika, akan batun lafiyar dai, hukumar lafiyar ta duniya ta ce cutar kwalara na ƙaruwa a faɗin duniya. Hukumar dai ta bayyana ƙaruwar cutar kwalara a sassan duniya da dama, inda kusan mutum 195,000 suka kamu, kusan 2,000 kuma suka mutu a ƙasashe 24 daga farkon shekarar nan ta 2024. Cutar ta fi ƙamari a yankin gabashin Mediterranean, sai yankin Afirka da ke zama na biyu, sai kuma nahiyar Amurka da Arewa ta Kudu da kuma Latin Amurka a matsayi na uku. Yankin kudu maso gabashin Asiya shine na huɗu, yayin da yankin Turai yake matsayi na biyar. A sanarwar da hukumar lafiya ta fitar a Alhamis ɗin da ta gabata, ta ce dukkan rigakafin da ta tara na ɗigawa a baki ya ƙare a watan Maris, amma ta yi ƙoƙari ta zarta yawan kwalabe miliyan 5 da ake matuƙar buƙata a farkon watan nan na Yuni a karon farko a wannan shekara. A ƙasar China kuwa, ambaliyar ruwa ta hallaka aƙalla mutum 38. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce aƙalla mutum 38 sun mutu a sanadiyar ambaliyar ruwan da ta mamaye kudancin lardin Guangdong. Rahoton ya ce mutum 24 daga cikin adadin sun mutu ne nan take lokacin da wata hanyar kusa da birnin Manzhouli ta zabtare. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun bayyana ambaliyar ruwan a matsayin wadda take faruwa a ƙarni sau ɗaya. An ga jami'an agajin gaggawa na tsamo tsofaffi daga cikin taɓo. A wani bidiyo kuma ana ganin jami'an suna ɗauke da jarirai don tserar da su. Yayin da ruwan sama ya addabi wasu yankunan kudancin ƙasar ta China, mafi yawan yankunan arewacin ƙasar na fuskantar fari da yanayi mai tsanani. Su kuwa hukumomi a ƙasar Jordan sun ce sun kama wasu jami'an shirya tafiye-tafiye da kuma ɗaiɗaikun mutane da suka taimaka wa alhazai zuwa Saudiyya ba bisa ƙa'ida ba. Mahajjatan da ba su da rajista ba su da damar amfani da kayan da aka tanadar a wuraren ibadar hajji kamar rumfuna masu sanyi da otal da kuma kayan agaji idan sun shiga buƙata. Ƙasashe da dama sun tabbatar da mutuwar 'yan ƙasarsu a lokacin aikin hajjin bana, yayin da yanayin zafi ya haura sama da maki 50 a ma'aunin Celsius. Hukumomin Indonesia sun ce kusan mutum 200 ne suka mutu daga cikin mahajjatansu. Wasu rahotanni da ba a tantance ba sun ce adadin mutanen da suka mutu sun wuce 1,000. Jama'a ƙasar Masar ta ce tana binciken jami'an shirya tafiye-tafiyen da suke aiki ba da izini ba. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga kanun wasu daga cikin labaran da kuka kalla. A labaran namu na yau kun ji cewa shugaban Burkina Faso ya ƙaryata jita-jitar rabuwar kan sojin ƙasar. Kazalika an ƙaddamar da shirin fara samar da allurar rigakafi a ƙasashen Afirka. Ita kuwa hukumar lafiya ta duniya ta ce cutar kwalara na ƙaruwa a faɗin duniyar. Bugu da ƙari, a ƙasar Kenya, aƙalla mutum ɗaya ya mutu yayin da wasu suka jikkata a zanga-zangar ƙarin haraji. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu haɗu da ku da yamma a cikin labaran Najeriya.